Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji yadda Rasha ta shigar wa Iran faɗin da take tsakaninta da Isra'ila da kuma Amurka. Dab da shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ke shirin zuwa Amurka domin ya karɓo izinin ƙara kai wa Iran hari. Sannan za ku ji yadda Iran ɗin take amincewa da bincika wuraren nukiliyarta, ta ce har sai hukumar nukiliya ta duniya ta fitar da sabbin ka'idoji bayan hare-haren bama-bamai da aka kai mata. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce Iran ta nuna haƙuri da juriya sosai game da abin da Amurka da Isra'ila suka yi mata. Sannan kuma har yanzu suna neman sulhu duk da yadda suka lalata wuraren nukiliyarsu. Sannan ya gargaɗi Amurka da Isra'ila cewa wannan shirin nasu zai haifar da tashin hankali mai muni a Gabas ta Tsakiya, wanda kuma ba za mu taɓa bari hakan ya faru ba. A wata hira da kamfanin labarai ta TASS ta yi da shi, Lavrov ya ce shekarar 2025 ta zo da abubuwan da ba taɓa gani ba, ciki har da harin Isra'ila kan Iran, wanda aka gudanar tare da goyon bayan Amurka, inda suka kai hari kan wuraren da ke ƙarƙashin kulawar hukumar nukiliya ta duniya, wato IAEA. Ya ce 'yan Iran sun nuna haƙuri da juriya mafi girma a tarihi, sun jure dukkan ƙiyayya da matsin lamba da ƙasashen yammacin duniya ke yi musu, sannan kuma sun nuna cikakkiyar biyayya ga tattaunawa domin samun sulhu. Saboda haka Rasha ba za ta taɓa amincewa da wannan sabon harin da za a kai wa Iran ba, sannan kuma ya saɓa wa dukkanin ƙa'idojin dokokin duniya na ƙasa da ƙasa. Waɗannan maganganu na jami'an Isra'ila suna nuna cewa za su sake kai hari ne kai tsaye kan Iran, kuma ya zama dole su fito su janye kalamansu sannan su dakatar da shirin da suke yi. Haka kuma ya yi suka ga ƙasashen Turai, inda ya ce su suke ƙara hura wutar rikicin ta hanyar ƙoƙarin zurfafa rarrabuwar kawunan Gabas ta Tsakiya maimakon ƙarfafa haɗin kai na yankin. A yanzu ya zama dole su tsaya su saurari Iran, domin duk da wannan ƙiyayya da matsin lamba da ƙasashen yammacin duniya ke nuna mata, ita ta tsaya tsayin daka kan tattaunawa da sulhu domin warware matsalolin. Yanzu kuma bari mu duba rahoton ƙin amincewa da Iran ta yi na bincikar wuraren nukiliyarta, inda Iran ta sake jaddada cewa ba za ta taɓa amincewa da buƙatar hukumar kula da makaman nukiliya ta duniya ba na sake duba wuraren nukiliyarta da aka jefa wa bama-bamai ba, har sai an samar da ƙa'idoji bayyanannu kan yadda ake binciken cibiyoyin nukiliya da suka lalace sakamakon hare-haren soja. A watan Yuni, Isra'ila da Amurka sun kai manyan hare-hare kan shirin nukiliyar Iran, inda aka lalata muhimman wuraren kamar Natanz, Fordo da kuma Isfahan. Har yanzu ba a san cikakken yanayin barnar ba tun bayan da aka kai harin. Shugaban hukumar makamashin nukiliya ta Iran, Muhammad Islami, ya ce, wajibi ne IAEA ta fito fili ta bayyana ko irin waɗannan hare-hare na soja kan wuraren nukiliya halal ne ko a'a. Idan har ba halal ba ne, to ya kamata hukumar ta fito ta yi Allah wadai da waɗannan hare-haren, sannan ta samar da tsayayyun matakai na yadda ake gudanar da bincike bayan yaƙi. Idan kuma akwai ƙa'idojin da aka riga aka kafa domin yanayin bayan yaƙi, ya kamata hukumar ta sanar da mu domin mu bi su. Ya ƙara da cewa, amma har idan babu waɗannan ƙa'idoji, to buƙatar mu wadda muka isar musu a hukumance ita ce a fayyace kuma a rubuce kan matakan da za su ɗauka ga duk wani wanda ya kai hari kan wuraren nukiliyar wata ƙasa. Islami ya jaddada cewa ba za mu taɓa amincewa ba har sai an warware waɗannan batutuwa duk wata matsin lamba ta siyasa ko kuma takunkumi. Domin yanzu idan muka ba su dama suka je suka ga wurin, kamar mun taimaka wa makiya ne domin su zo su cika ayyukan da ba su karasa ba. A wani taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan hana yaɗuwar makaman nukiliya, mataimakiyar shugabar tawagar Tarayyar Turai Hedda Samson ta buƙaci Iran da ta ba IAEA sabbin bayanai kan tabbaci da wurin da kuma adadin kayan nukiliyarta a yanzu. Sannan a watan Oktoban da ya gabata, CNN ta ruwaito cewa Iran na sake gina shirin makamai masu linzami, wato ballistic missile, duk da yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaƙaba mata takunkumi wanda suka hana ta sayar da makamai da kuma ƙera makamai masu linzami. A ƙarshe, ku bayyana mana ra'ayoyinku. Shin kuna ganin wannan maganar ta Rasha za ta iya hana shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Isra'ila zartar da shirinsu na sake kai wa Iran hari? Ku bayyana mana a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.